Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 13, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ni da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Abu ya kalle ni sosai kamar wadda yake so ya yi magana, sai kuma kawai ya mai da kallon shi ga titi. A raina na ji daɗin hakan, na san tambaya ɗaya zai ƙara jefo min zan fashe da kuka, kuma ba abin ne niyyar in ci gaba da yi ba ne saboda Munir. Har ya yi parking a parking lot ɗin department ɗin microbiology. Na yunƙura zan buɗe motar, ya tsayar da ni ta hanyar kiran sunana. Na juya a hankali na kalle shi, idanuwan shi fes a kaina suke. Na ji wani rawar jiki kafin in durƙusar da kaina a ƙasa. Muryar shi a sanye ya ce, "Akwai abin da yake damun ki Nafisa, wanda kika ƙi gaya min. Ni ba zan takura miki ba, ki gaya min. Kawai ina so in gaya miki cewa komai na rayuwa sai da haƙuri. Ko ma menene yake damun ki, ki yi haƙuri ki daure ki ɗauke shi ba komai ba. Idan ma wani abu ne kika rasa kike ganin kamar ba za ki iya haƙuri da rashin shi ba, kada ki manta. Allah yana tare da ki. Shi ya mana alƙawarin canza mana abin da yake sharri a gare mu zuwa ga mafi alkhairin shi. Don haka ki roƙi Allah game da abin da ya fi alkhairi a gare ki. Ba ki yi ta riƙe abu a cikin zuciyarki ba wanda ya kasance ba alkhairinki ba ne, kin gane?" Na gyaɗa kaina a hankali, maganganun shi sun shige ni. Abin da ya kamata in tuna kenan a lokacin da na ga hoton Munir da amaryar shi jiya. Abin da ya kamata in yi kenan, ba wai in kira shi ba ina ƙara fallasa kaina da yaudarar kaina ba. Sai yanzu na ga haƙiƙa abin da na jiya ban kyauta ba, na ji kunyar kaina ta kama ni har ma da ta Munir ɗin. Ko da wane ido zan sake kallon shi kuma yanzu? Na ce, "Na gane Abu, na gode sosai. Insha Allahu zan yi amfani da shawararka." Ya ce good. Shiru ya biyo baya a cikin motar. Can na ji ya sake magana cikin raɗa kamar kuma wanda yake tsoron yin magana. "An jima kuma sai gida ko?" Na gyaɗa kaina sanye. Rayuwar Abu da iyalan shi tunani ne mara daɗi da ke faɗar min da gaba a duk lokacin da ya faɗo min a cikin raina. Da haka nake iyaka ƙoƙarina wajen ganin na tunani daga cikin raina. Na sake tsintar muryar shi yana tambaya na, "Da gaske za ki dinga zuwa mana weekend?" Na ce eh a cikin raina. Na san faɗa kawai nake yi ba don zan dinga zuwa ba, sai don kawai kada su dame ni da tambaya. Kamar yadda abin yake a tunanina ya ce, "Da gaske kike ko kuma kina faɗa ne kawai?" Shiru ne wannan karan, ya murmushi tare da kallona kawai ya ce, "Na gane." Dashboard ya buɗe ya ciro wata ƙaramar jaka fara mai hannu ya miƙo min. Na amsa, fuska na ɗauke da alamun tambaya. Ya ce, "Ƙaramar godiya ce, kyauta. Kyauta ta godiya na baki. Na gode da kika zauna da mu Nafisa. Mun ji daɗin zama da ke a rayuwarmu. Muna fatan za ki dawo wajenmu har abada." Na ɗan rausayar da kaina cikin alamun rashin gane inda maganar tashi ta saka gaba. Me yake nufi ne? Murmushi ya yi ganin ya saka ƙwaƙwalwa na cikin ruɗani. Ya yi murmushi ya ce, "Oya tashi ki je. Na ga abokanki suna jiran ki tun ɗazu." Sai lokacin idanuna suka koma ga inda muke zaune. Su Ni'ima na hango tsaye a ƙofar shiga lab ɗin su da Ramla. Cikin sauri na jefa jakar da ya bani cikin handbag ɗita. Na mishi godiya tare da buɗe murfin motar na fita. Gaba ɗaya kallo suke bi na da shi cike da alamun tambaya. Na san bai wuce na mamakin abin da muka tsaya hirantawa da Abu ba ne tun ɗazu. Na ja fuska tare da ƙara gyara zaman gilashi na a fuska na tun kafin ƙarasa wajen suka iso gare ni. Sadiya da Ni'ima suka kama hannuna, Ramla kuma ta dafa kafaɗata.
Cike da damuwa suke tambaya ta, "Nafisa, lafiyar ki kuwa?" Ni duk sai na ji sun ba ni haushi. Na cire gilashin idona ina kallon su cike da takaici, menene? Saboda crush ɗina zai yi aure sai suke zaton ƙarewar rayuwata ne ya zo ko me. Gaba ɗayansu sun sauke ajiyar zuciya na ga sun yi. Ramla ta ce, "Eh, na yi tunanin wani abu ne. Na yi zaton zan ganki kamar sabuwar kamu ne wallahi, sai kuma na ganki da hankalinki dai. Amma dai lafiya kuwa?" Na gyaɗa kaina na ce, "Eh Ramla, dan zai aure hakan ba zai nufin ba zan ji haushin abin da Munir ya mun ba." Ramla ta rungume ni da sauri tana ɗan taɓa bayana. "Ki yi haƙuri kin ji? Don Allah ki yi haƙuri, na san insha Allah wanda ya fi Munir alkhairi a gare ki yana nan zuwa." Na ɗan yi murmushi kwatankwacin abin da Abba ya gama faɗa min. Na janye daga jikinta ina kallon su Ni'ima da ke tsaye suna kallon mu na ce, "Ba kuna da lecture ba, wai me kuke yi a nan?" Sadiya ta ce, "Wallahi Ramla ce ta kira mu, wai mu zo mu taya ta baki haƙuri dan ta san yau a hargitse za ki zo, sai kuma muka ga akasin haka." Ajiyar zuciya na yi na ce, "Na hargitse kam Sadi, but amma alhamdulillah. Na dawo cikin hayyacina, ku je kawai." Suka mana sallama suka tafi, mu kuma muka shiga lab. Ranar babu aikin da muka yi, sallama muka yi da staff da lab attendants na department ɗin, don haka wajen ƙarfe 11 muka bar lab ɗin cike da kewar mutanen da muka zauna da su. Wajen su Ni'ima muka je na ƙara musu sallama. Daga nan na wuce gida, ita kuma Ramla tana Kano tukun zo za ta koma gida ba. Ina zuwa gida na ƙara haɗa kan kayana na zauna zaman jiran Daddy don ya ce shi zai zo ya ɗauke ni. Bayan an fito daga masallaci sai ga share Momi, sai da muka yi sallar la'asar sannan muka yi sallama da iyalan Ibrahim Galadanci cike da cikewa. Ƙauna da zulumi, zulumin ko zan sake ganin su a rayuwata ko kuwa, zulumin ko zan iya da korar waɗannan ƙananan abubuwan da suke damuna dangane da Abu. Zulumin ko zan iya yin normal rayuwa kamar wadda nake yi a gaban iyayena. Magana ta gaskiya, watanni 6 da na yi tare da iyalan Ibrahim Galadanci watanni ne masu muhimmanci da tarihi a gare ni. Sun koya min abubuwa da dama a rayuwata, sun kuma gaya min ainihin abin da zan yi. Zuciya da gangar jikina suke so da muradi. Na daga idanuna a hankali na kalli Hafsi da ke hannun babanta tana rusa kuka da iyakar ƙarfinta. Tana iyo ita sai ta bi ni. Na kalli su Kasim ma duk fuskokinsu cike suke da jimami har da ƙwalla a cikin idanunsu. Hakika Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce sabo turken wawa. Da na kalli fuskar Abu kuwa sai da na ji kamar in ɓalle murfin motar in fito in ce na fasa komawa gidan. Damuwar da ke fuskar shi gaba ɗaya ta fito, na karance ta ƙuru-ƙuru cikin idanun shi. Kallo na yake yi da duka idanuwan shi. Yanayin shi yana min kama da wani wanda yake tsoron rasa wani abu mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Dadi ya buɗe murfin motar ya shigo ya mata ki. Abu da iyalan shi suka ɗaga mana hannu, bakin su ɗauke da addu'a Allah ya kiyaye hanya. Yayin da na ji ƙwalla ta cika min idanu, Dadi ya ja motar muka tafi. Na bi gidan da kallo, idanuna cike da ƙwalla. Allah kenan. Kamar a ranar ne na zo gidan na tuna. Sanda su Dadi za su tafi kukan rabuwa da su nai, gashi yau kuma ina kukan rabuwa da iyalan Abu. Nan ne fuskata ta ɗan fara bajewa da kukan da na fara. Su Dadi hirarsu suke yi game da karamcin iyalan Abu. Ni kam kallon gefen hanya nake yi kawai. Barci ya ɗauke ni, ba ban tashi ba sai da muka. Shi ma Momi ce ta tashe ni. Na fito daga motar fuska na a washe ina kallon gidanmu. Finally dai na dawo gida.
Muka ɗauki wasu kayan muka shiga da su yayin da mai gadi ya shigo da sauran. Ɗakina a shirye na tarar da shi kamar ina gida, don haka ina shiga na ajiye jakar hannuna a kan kujera ɗaya da ke ɗakin na zube a kan gado ina ajiyar numfashi. Ana kiran sallar Momi ta leƙo ɗakina ta ce in fito, Daddy zai ja mu sallah. Sai lokacin na tashi daga kwanciyar da na yi na shiga bayi na ɗauro alwala na fito. Dogon hijabi na ɗauka na tafi ɗakin Daddy, wani ɗan ƙaramin ɗaki ne a cikin ɗakin shi wanda yake aiwatar da ibadojin shi a ciki. Ɗakin lulluɓe yake da darduma sai tashin ƙamshi yake yi. Na littattafan addini ne ga su nan a jibge a cikin ɗakin gwanin ban sha'awa. Daddy ya ja mu sallah, muna gamawa ni da Momi muka ɗauko littafin Arrijali wan Nisa'u fil Janna. Daddy ya ja mana karatu har aka kira sallar isha'i muka yi. Muka fita za mu yi dinner, amma abinci fa ya ce sam bai ga wajen zama a cikina ba. Momi ta kalli yadda nake juya cokali a cikin Irish soup da ta mana, wanda yana da ɗaya daga cikin abincin da na fi so na tabbata, saboda ni ta yi shi amma na kasa ci. Ta ce, "Baby, lafiya ƙalau kike kuwa? Kin kasa cin abincin?" Daddy ya ɗago kai yana kallo na cikin sauri na girgiza kai na ce, "Lafiya nake Mom, cikina ne a cike kawai." Daddy ya tsiyayo pineapple and coconut juice da Momin ta haɗa ya miƙo min, na amsa tare da kaiwa bakina na kurɓa. Ai kuwa har da lumshe idanuwa na saboda garɗi da sanyin da ya ratsa ni. Da taimakon lemon nan na ɗan samu na ƙara tura abincin. Hakanan kafin na musu sai da safe na tafi ɗakina. Ina shiga na fara ƙoƙarin kimtsa kayana cikin wardrobe, duk a ƙoƙarina na kau da tunaninnikan da ke danƙare a cikin raina. Na janyo handbag ɗita ina ƙoƙarin rataye ta a box. Na ji nauyi a ciki. Cike da mamaki na zura hannuna ciki na fito da ƙaramar jakar da Abu ya bani da safe. A hankali na zauna a gefen gado tare da janyo ɗan ƙaramin purple akwatin da ke ciki. Cike da mamaki na fiddo shi ina jujjuya shi a hannuna. Ina buɗewa na zaro idanu sakamakon wata siririyar sarƙa da na gani a cikin kunne har da zobe. Sarƙar da ka gani ka san ta musamman ce, ba ƙaramar sarƙa ba ce. Hannuna rawa ya shiga yi na rasa abin da zan yi. Tashi na yi da ɗan akwatin a hannuna na fita falo. Su Daddy suna zaune suna kallo, duk suka bi ni da kallo. Na zauna a gefen Daddy tare da miƙa mishi akwatin na ce, "Abu ne ya bani ɗazu." Da mamaki Daddy ya karɓi akwatin yana jijjiga shi a hannun shi ya ce, "Shi Ibrahim ɗin ne ya baki wannan sarƙar?" Na gyaɗa kai a hankali, ni kaina na kasa yarda da hakan. Gani nake kamar a mafarki. Daddy ya ce, "Me yasa?" Na jijjiga kai, ni ma ban sani ba Dad, kawai ya bani yayi. Momi ta karɓi sarƙar ita ma ta dudduba ta kalli Daddy ta ce, "Da alamu sarƙar babba ce fa Habibi. Anya za mu karɓa kuwa?" Daddy ya ce, "Abin da nake tunani kenan. Ya ce min ki je ɗaki, ya ce min ki je ɗaki ki kwanta. Da safe zan tuntuɓi Ibrahim ɗin in ji." Na ce to. Na musu sai da safe na wuce ɗakina ina kwanciya bacci ya kwashe ni saboda gajiya da take tare da ni. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ni da Abokin Babana, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment Akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.